كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ينقوى إن سكي سورارمو da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ko muna 1 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da wato watan Safar shine wata na biyu cikin watannin musulunci, wanda shi daidai da 19 ga watan tara shekara 2020, inda muke gabatar da darasi farko cikin littafin Muhabbatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ta'zimuhu. Wannan ita ce halka ta 24. Sannan mu zo mai darasin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilali. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. A malam ya faɗa yake cewa ya faɗa abu na ɗaya wanda yake da alaƙa da wato dala'il, dalilan da suke nuna san annabi kuma suke bayyana cewa mutum yana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko ya faɗi taqdimun nabi wa tabdiluhu ala kullil bashar, wato gabatar da annabi da kuma fifita shi akan kowane irin ɗan adam a duniya. Wannan shine abu na farko da ya faɗa. Abu na biyu, malam ya faɗi sulukul adabi ma'ahu, dole mutum ya shiga hanya ta ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya kawo abubuwan da suke da alaƙa yabo ga annabin da kuma hatta magana. Bai kamata da ka yi magana ba ka kira sunan annabi tsurarsa, kawai ka ce Muhammadu ko ya Muhammadu, kuma kana nufin annabin da Allah ya turo, wato ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kada mutum ya yi haka. Duba ka gani, wannan yana tafiya babu matsala. Da haka man wannan network ɗin daga nan.
A lafiya lau.
Daga nan ya ƙi.
Lafiya lau daga nan.
To a wannan shi ne. To sai malam yake cewa wato na uku shine tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin duk abin da annabi ya ba da labari ya faru ko yana faruwa ko zai faru. Malam ya ce min usulul imani, yana daga cikin usul na imani, wa raka'izihi ar-ra'isiyya, da kuma abin da yake kafa imanin, wanda yake ma shugabanni wajen kafa imanin. Al'imanu bi ismatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, imani da cewa annabawa ko annabi ma'asumi ne bayan kuskure, min al-kadhibi, ba zai yi ƙarya ba, awul buhutan, ko kuma ya ƙirƙiri ƙarya ya faɗa ga wani abin da wani bai faɗa ba, shi kuma ya ce ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya yin haka. Wannan yana daga ciki. Mun sha yin magana ba sau ɗaya ma ba sau biyu ba cewa abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan bai ta buɗe min hotspot ɗin ne ita.
Ai sai dai in a mai da shi layi kenan.
A mai da shi.
Sai dai in layi zai koma. Ba zai ba ai wifi to wifi bai hotspot.
A'a, na sani, ita in ka buɗe datan ta yiwu ba mamaki yayi daga nan. In ka
Data a buɗe take, ai ka san ba zai ba tunda wifi ne yake amfani da shi, sai dai in a mai da shi duka data.
To mai da shi duka datan ne, kan datan ne.
Ya koma. Mu je?
To buɗe hotspot ɗin.
Malam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai ma wani ƙarya ba, sannan kuma shi ba zai kuma yi ƙarya ba, sannan ba zai ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma wani ba. Yana cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a suratu Hud ko suratu Yunus, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, dan manzon Allah ya zo yana karanta musu ayoyin mu bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa fatan su haɗu da mu sukan ce wato i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu, idan kana so mu bi ka, ka zo da wani alqur'anin wanda ba wannan ba, ko kuma wannan din a caccanza shi. Allah ta'ala sai ya ce qul, ka ce, ma yakunu li, bai yiwa gare ni, an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in canja wannan alƙur'anin daga wajen kaina, in attabi'u illa ma yuha ilayya, bana bin komai sai abin da Allah ya min wahayi ya ce in bi. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, saboda ina jin tsoron in na saba ma Allah akwai azabar wuni mai raɗaɗi tana zuwa. Allah ya ce kulka ce musu law sha Allahu, da Allah bai ga dama ba, ma talaituhu alaikum, da ban zo na karanta muku wannan alƙur'anin ba, wa ma adrakum bi, kuma da ban zo na sanar da ku wannan littafin ba. Afala taqiluna, shin ba ku da hankali ne? Ayat da ta biyo baya sai Allah ya ce faman abulamu, wane ne mafi zalunci a duniya? Babu mafi zalunci a duniya shine na farko Allah ya faɗa cewa faman abulamu mimman iftara ala Allah kadiban, babu azzalumi a duniya irin wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah, ya ce Allah ya ce bayan Allah subhanahu wa ta'ala bai ce ba. Ko na biyu aukar daba bi ayatihi, ko kuma shi kuma ya tabbatar abin da aka zo da shi daga wajen Allah gaskiya ne, sannan kuma ya ce wannan abin ƙarya ne. Shi yasa Allah ya ce innahu la yuflihul mujrimun, wallahi duk mutumin da yake mujrimi ne mai manya-manyan laifuffuka ba zai taɓa samun rabo a wajen Allah ba. To wannan shine da haka ka faɗi magana ka jingina wa Allah bai ce ba ka ce jarima ce babba. Kai kuma Allah ya turo ɗan saƙo ka tabbatar abin da aka faɗa gaskiya ne, shi kuma ka ce ƙarya ne, ita ma jarima ce babba. To babu babbar jarima a doron ƙasa irin Allah ya turo wani ya ce wane mai gaskiya ne, wani kuma ya miƙe ci wannan wanan maƙaryaci ne. Babu kuma masu gaskiya a ajin farko kamar annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a suratu Yasin, ya ce wa annabi wadrib lahum mathalan ashabal qaryati, shine ka buga musu misalin wato kissar mutanen wani gari. Wannan garin in ka koma za ka ga malaman tafsiri kowa yana ƙoƙarin ya gano ina ne. Ba shi da muhimmanci wajen sai an gano wace alƙarya ce menene sunanta. Abin da yake da muhimmanci shine kowane gari misalin zai iya afkawa kansa. Allah ya ce izja ahal mursaluna, lokacin da manzannin Allah subhanahu wata'ala suka jema ita wannan wato alƙarya ɗin. Da Allah ya tura manzanni, Allah ya ce idh arsalna ilaihi musnaini, sanda muka tura manzanni guda biyu da suka je suka ce su ‘yan saƙo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ne ya aiko su da ajanda a bauta masa shi shi kaɗai kar a haɗa shi da kowa. Fakaddabuhuma, mutanen garin sai suka ƙaryata su, suka ce ba su yadda ba. To babu babban ta'addanci a doron ƙasa irin mutumin da Allah ya ce yana da gaskiya, kai kuma ka ce ƙarya yake. Allah ya ce fa'azzazna bi thalithin, shine fa qawwaynahuma wa shaddadnahuma bi rasulin thalithin, sai muka ƙarfafe su da manzo na uku suka ɗunguma. Faƙalu suka ce inna ilaikum mursaluna, mu ‘yan saƙo ne daga wajen Allah zuwa gare ku, Allah ne ya aiko mu. Ƙalu sai suka ce musu ma antum illa basharun misluna, ku ba kowa ba ne, ku mutane ne kamar mu. Wannan shine ta'addanci na farko, ka ce kowa kamar ka ne.
Kuma kana faɗar wannan a zuciyarka, ka san ƙarya kake. Sannan wa ma anzalar rahmanu min shay'in, suka ce Allah bai saukar da komai na wahayi ba, in antum illa takdibun. Ku ɗin nan ba kowa ba ne, ku maƙaryata ne ma. Shi yasa suka kawo in da ma'anan nafi, ga illa adatul istisna'in mulgatun la amala lahu. Naka in antum illa takdibun, ma'ana ku ba ku da kowace irin sifa a duniya face maƙaryata kawai. Qalu, sai wa'annan manzannin suka ce ya alamu rabbuna ya alamu inna ilaikum lamursaluna. Wallahi Allah ma da ya aiko mu zuwa gare ku ya san cewa mu manzanninsa ne, ba ƙarya muke ba, ba haka kawai muka taso muka taho ba. Allah ma ya sani. To Allah ya turo mafi gaskiyar mutane, sannan wani ya miƙe ce wannan mutumin ƙarya yake, wannan ba ƙaramin babbar jarima ba ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun ce wa ma alaina, mu babu wani abu da ke kanmu illal balagul mubin, fati isar da saƙon Allah wanda yake mabayyani. Mu shine iya kaɗai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. To sannan Allah ya ci gaba da cewa ƙalu, sai mutanen garin suka ce inna tatayyarna bikum, mu mun yi camfi da ku. Shine tatayyarna bikum, tasha'amana bikum, mu mun yi camfi da ku ta yadda tunda kuka zo kuka fara wa'azin nan, lima ahdathuhu fiha min al-inqisami wash-shiqaqi wa ikhtilafi hawla ad-da'wa. Kuna zuwa kuka fara wannan da'awar, shikenan sai ga saɓani, ga rabe-rabe, ga rikici. Inda kun bar mutane ba ku zo kun fara wannan da'awa ba, ai da duk rigiman nan ba a same ta ba. Kamar yadda zaka ji wasu suna cewa ai izalan nan ita ta kawo musifa. Da ana zaune dim yadda ƙasar ruwan teku irin ko ruwan dam wanda ke kwance a guri ɗaya bai zuwa ko ina. Mutane suna abin da suka ga dama. Wa tafarraqatil kalima thumma haddaduhum bi annahum in lam yakuffu an basti da'awa bainahum. Sannan suka ce to wannan da'awar da kuke in ba ku daina ba, haka suka faɗa. Mu ma kullum yanzu akwai masu zargin mu ce ai tunda aka zo izala ta fara karantar da mutane aka zo aka samu matsaloli, suwaye suka kawo kaza, suwaye suka kawo kaza. Oho, wannan matsalar ka ce. Suka ce la illam tantahu, in ba ku daina wannan da'awar ba, la narjumannakum, to matakin da za mu ɗauka shine kashe ku za mu yi ta hanyar jifa. Wala yamassannakum minna azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi sai ta shafe ku daga gurin. Qalu, su kuma manzannin suka ce ta'irukum wato ma'akum, wannan camfin da kuka yana tare da ku, shine shu'umukum wa huwa kufrukum al-musahibu lakum. Kafircin ku shine shu'umcin da yasa abin da yasa kuka gani wannan matsalar na faruwa. Duk lokacin da wani ke kan bid'a, wani yana kan sunna, ya miƙe zai kira mutane a yi sunna, wani ya ce sai dai a yi bid'a, dole al'umma ta rabu. Duk lokacin da wani ke kan tauhidi, wani yana kan shirka, wani ya miƙe zai kira mutane zuwa ga tauhidi, dole kai ya rabu. Duk lokacin da wani ke kan musulunci, wani yana kan kafirci, wani ya miƙe ce zai kira mutane zuwa ga musulunci, dole kan mutane ya rabu. Ita ce kawai ka'ida. Suka ce a in dukirtum, daga mun tunatar da ku, suka ce bal antum qaumun musrifuna, ku mutane ne mabannata. Shine kai babban matsala. To ana cikin wannan ne, a in dukirtum tatayyartum bi sababi ma wa'idtum bi, yanzu daga mun muku wa'azi sai ku yi tamfi ku ce wai wa'azin da muka fara shine ya zo ya kawo matsaltsalu. Akwai wanda suke faɗan haka, haka suke faɗa. To ba dan an tashi an karantar ba, to da yanzu Allah kaɗai ya san a nan jihar Kaduna alloli nawa ake da su da annaba nawa ake da su. Kowa ya san inda aka fito da ɓannar da aka dinga. Yanzu gashi nan kana kallon ma ana karatun yanzu ya aka ƙare. Wani ka san mamashi da baban shi da kowa nashi ya zo gaban ka ya tsaya ce maka shi Allah ne. Haka ake. To ana cikin wannan yanayin Allah sai ya ce wa ja'a min aqsal Madinati rajulun, sai ga wani mutum. Wa ja'a rajulun min atrafil Madinati yas'a musri'an, ya zo yana gaugawa. Ila haythu kana yastami'u an-nas wa hum yuhawiruna ar-rusula, inda mutane suke zaunawa ana tattaunawa da manzannin nan. Ƙala, mutumin nan da ya zo ci ya qawmi tabi'ul mursalina, ya ce ya ku jama'a, wa'annan manzannin na Allah ku bi su. Yace musu ittabi'u, ku bi man la yas'alukum ajran, wanda ba zai tambaye ku wani sakamako ba, Wahum muhtaduna, kuma su wato masu shiryar da mutane zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wa maliya, ya ce ni ko me yasa mene? Wa yabdu anna ahlal Madinati ittahamu mawatinahu, wato ya bayyana cewa mutanen wannan garin sun tuhumci guraren da suke zama. Ya ce wa maliya la a abudul ladhi fatarani, me yasa kuwa ni ba zan bauta ma Allah wanda ya kage halitta ta daga babu ba? Wa ilaihi turja'una, kuma gare shi kowa da kowa za a mayar da shi. Shi yasa zaka ga Alqur'ani duk inda Allah ya kawo kalman turja'una da yarja'una ba a taba gina shi akan mabni lil ma'lum ba, sai dai mabni lil majhul. Wattaqu yawman, sai a ce turja'una fihi ila Allah. Saboda ba kai zaka mayar koma da kanka lahira ba, mayar da kai za a yi ko ka shirya ko baka shirya ba. Shi yasa ake cewa turja'una, za a mayar da mutane. To kun ga wannan shine tauhidin rububiyya da ya kafa hujja da shi akan tauhidin sa na uluhiyya, cewa mali la a'budu alladhi fatarani. Alladhi fatarani, wanda ya kage halitta ta daga babu, shine tauhidul rububiyya. Wa mali la a'budu shine tauhidul uluhiyya. Da haka za mu ga usulubin Qur'ani sai Allah ya kafa hujja da yayi kaza. Yace musu attakhidhu min dunihi aliha, yaya zan kama wani Allah in riƙi? In yuridni rahmanu bi durrin, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe ni da wani cuta, la tughni anni shafa'atuhum shay'an, ceton da kuke cewa suna yi ba za su yi amfanar da ni da komai ba, wala yunqiduna, sannan ba za su iya tsamar da ni ba, wala tanfa'ali indahu walam yunqidni min azabi, ba za ta amfanar da ni ba, ba za ta ceto a wajen shi ba, sannan idan Allah ya turo azaba ba za ta iya tunkuɗe ni ba. Shi yasa la tugni la tadfa anni wa huwa jawabu sharti na a'attakhidhu min dunihi in yuridni ar-rahmanu bi durrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an, ba za su yi amfanar da ni da kowane irin abu ba. Sai ya ce inni idan, in ko zan ɗauki wani Allah in haɗa da Allah wajen bauta a wannan lokacin, lafi dalalin mubin, wallahi ina cikin bata mabayyani. Daga ƙarshe me ya faru? Ya ce musu inni amantu bi rabbikum, ni na yi imani da Ubangijinku, fasma'un, to ku saurara. Yana gama wannan karatun da wannan bayanin, kawai mutanen nan suka ga ai matakin da za su ɗauka shine kawai bari su kashe mutumin nan. Da haka da suka kashe shi, ƙila da kulil janna, aka ce shiga aljanna. Bayan ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne ya yi magana, Allah ya sanar da annabawan ta ɓangaren wahayi, ya ce ƙala ya laita qaumi ya alamun, kai can mutane na da a ce sun sani, bima gafara li rabbi, saboda bayan sun zuwa ga Allah irin gafarar da Allah ya yi min, waje alani minal mukramina, ya sanya ni daga cikin waɗanda aka karrama. Shi yasa yana cikin takrimin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. To bayan wannan ne sai abin da ya biyo baya na uquba kuma ya biyo baya. To wannan yana ciki. Da haka manzon Allah dole mutum ya imani cewa al-imanu bi ismatin nabi min al-kadhibi wal buhtan. Shi a kankin kanshi ba zai karya ma, sannan ba zai kirkiri ƙarya ya jingina ma wani babban kai abu ba. Haka kawai annabin Allah ya zo ya faɗa ya ce kai. Mun sha yin bayani cewa yana daga cikin khasa'isu na annabawa wanda Allah yake ɓance su da shi. Kowane irin annabi yana da khasa'isu nashi. Mu'jizojin annaba mafi shahararsu wato guda takwas ne. Akwai annabi Nuhu, as-safina tashi ce. Sannan akwai annaqa, taguwa, lissali ga Annabi Salihu. Waccan a jirgin ta annabi Nuhu, Allah sai ya ce walaqad taraknaha aya, mun ajiye ta har yanzu ta zama aya. Sannan naqatu Salihu, haka Allah subhanahu wata'ala ya kawo ta a matsayin aya yayin da ta fito ta hanyar da ba hanyar ake haihuwar ita taguwa ɗin ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe ta a matsayin aya. Sannan akwai ilanatul hadidi, tausasa ƙarfe, wa tasbihul jibali wa tsairi, da kuma tasbihi na duwatsu da tsuntsaye tare da annabi Dawud.
Duk wata masana'anta da za a yanzu ta sana'anta ƙarfe, to ta riga ta makaro. Shi Annabi Dawuda bai buƙatar kowace masana'anta ta sana'anta ƙarfen. Allah ya ce wa alanna lahul hadid, kawai mun tausasa masa ƙarfen yadda ya amfani da shi yadda ya ga dama. Wa alanna lahul hadid. Sannan akwai taskirun rihi, hore iska, wa da tsuntsaye da kuma aljannu ga Annabi Sulaimanu. Allah Maɗaukakin sarki shi ma za mu ga cewa da ɗan da uban duka Allah Maɗaukakin sarki ya yi isharar wannan a cikin ainihin wato suratu Sa'ad, bayan da ya gama magana akan baban Annabi Dawud, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya zo yi magana akan ɗansa Annabi Sulaimanu cewa lallai an sauwaƙe masa wato iska. Shi Annabi Dawud Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya magana a kansa ainihin wato a baya, sannan ya zo yi magana akan Annabi Sulaimanu ɗin. To wahabna li Dawud Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab. Kaga urida id urida alaihi safinatul jiyad, duka wannan magana ake akan Annabi Dawuda, Annabi Sulaimana kai. Faqala inni ahabbtu hubbal khair an dhikri rabbi hatta tawarat min hijab rudduha alayya fatafika mashan bisuqi wal a'nab. Allah ya ce wal qad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma ana. Sannan ya ce qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulkin da bayana wani ba zai samu ba, innaka antal wahhab, kai mai bayar ne. Allah ya ce fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haisu asab. Muka hore masa iska mai taushi tana tafiya duk inda ya ga dama. Sannan wa shayatin kullu banna'in wa gawas, ga shedanu wanda za su yi gini sannan su tafi teku su yi nutso wajen tsamo zinari da azurfan da ɗan adam ba zai iya yi ba. Sannan wa akari na wasu daga cikin aljanun ma muqarranina fil asfat, suna ɗaure a cikin mari. Allah ya ce hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Wannan kyauta ce ya ba wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama. Duk wannan abin da Allah ya masa na duniya, sai Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab, kuma har yau a wajenmu babban mutum ne. Sannan akwai adamul ihtiraq bin nari, rashin ƙonuwa ga wuta ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, rashin ƙonuwa ga wuta. Shi ma Allah ya magana a cikin suratul Safat, yayi a suratul Anbiya'i da wasu gurare a cikin suratul Ankabuti. Sannan al'asa wal yadu, sanda da hannu ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan ibra'ul aka barkar da makahu da kuma kuturu, wa ihya'il mauta huwa ihya'ul mauta bi idnillahi da Isa. Wannan kuma mu'jiza ce ta Annabi Isa. Shi yasa kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Ma'ida a ƙarshe ƙarshenta, yana cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki zai tsayar da Annabi wato Isa ranar alkiyama yi masa tambaya a kansa. Cewa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam zkur ni'mati alayka. A lokacin da Allah zai ce ya kai Isa ɗan Maryam, ka tuna ni'imar da na yi gare ka, wa ala walidatika idh ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa idh allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa idh takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr bi'izni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi'izni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi'izni wa idh tukhriju al-mauta bi'izni. Sannan akwai al-Qur'anul Karim, alƙur'ani mai girma, wal isra'u wal mi'raju wa inshiqaqul qamari wa ghairiha. Wannan kuma ya shafi manzon Allah ne. Da wannan muka ɗauko maka ruguza waccan aƙidar a baya da wasu suke cewa wai ma jazalin nabi mu'jizatan yajuzu an yakuna lil wali karamatan, muka ce ƙarya ne. Daga cikin mu'jizar annabi akwai Qur'ani. In ya halatta ga annabi Allah ya bashi Qur'ani mu'jiza gare shi, ya halatta ga wani wali shi ma ya zo da Qur'ani, shi kuma karama gare shi, bai taɓa yiwa kuma. To don haka akwai kuma kasa'isu na annabawa guda tara. Na farko alwahayi, wahayi, wahayi. Duk mutumin da ya minki ya ce an masa wahayi irin wanda muka karanta a nan, Wanda ya zo cikin Jawahirul Ma'ani aka ce amma Sayyidul Bakari As-Siddiqi, to ƙarya ne, ƙarya ne kawai. Duk wanda ya miƙe ya ce an mar wahayi maƙaryaci ne. Wannan khususiyya ce ta annabawa kawai. Na biyu, akwai al'ismatu fi ta'ammuli wa tabligh wa min al-kaba'ir. Malamai sun yi saɓani annabawa na yin saga'ir ko ba sa yi. Amma a wajen kaba'ir duka sun ittifaqi, duk laifin da aka ce maka wannan babban laifi ne, to babu wani annabi da zai yi wannan laifin. Amma saga'ir malamai na da saɓani akan wannan. Da aka yi zamanto saga'ir, yayin da malamai suke da saɓani akan wannan, sai zamanto ba mahalli ba ne na rigima, don su ko sun yi Allah bai barin su akan wannan abu. Kuma ƙa'ida da Ƙur'ani ya faɗa cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Sannan abu na uku, tanamu a'yunuhum wa la tanamu qulubuhum. Annabawa idan suke yin bacci, zuciyar ba ta bacci. Wannan yana cikin khususiyarsu. Sannan yukhayyaruna inda al-maut shine abu na huɗu. Ana ba su zaɓi lokacin da za su mutu, su mutu ko kar su mutu. Sannan abu na biyar shine lam yuqbad nabiyyun qattun hatta yara maq'adahu min aljanna. Babu wani annabi da zai bar duniya sai an nuna masa ga inda zai zauna aljanna. Sannan abu na shida, la yuqbaruna illa haythu yamutuna. Ba a musu kabari sai inda suka mutu. Duk inda kaga Allah ya ɗauki wani annabi, to nan Allah ke so a binne shi. Shi yasa da Allah ke so a rufe annabi a ɗakin Nana Aisha, sai ya ɗauki ran shi a ɗakinta. Sannan abu na bakwai, la ta'kulu al-ardu ajsadahum, ƙasa ba ta cin jikin annaba idan an ajiye su a cikinta. Sannan abu na takwas, hum ahya'un fi quburihim yusallun, suna da rai a cikin kabarin su ran da har suna iya yin sallah a cikin kabarin. Sannan abu la yurasuna, ba a gadan annaba. Wa ma tarakuhu sadaka, duk abin da suka mutu suka bar ma al'ummar su sadaka ne. In kana so ka gaji annabi in ya koma zuwa ga Allah, to ka tashi kai karatu. Fa innal dinaran wala dirhaman wa innama warathu ilma. In kana so ka zama magajin su, to ka tashi kai karatu. To shine malam yake faɗa, yake cewa wa tasdiquhu, da gasgata annabi sallallahu alaihi wasallama fi kulli ma akhbara, cikin duk abin da annabi ya ba da labari, min amril madi, cikin al'amarin da ya wuce, Awal hadir, ko abin da ke faruwa yanzu, awul mustaqbal, ko abin da zai faru nan gaba. In annabi ya ce abu ya faru, to dole ka yadda da gasken ya faru. Idan annabi ya ce maka abu yana faruwa, ka yadda abin yana faruwa. In ya ce zai faru, to ka yadda kuma sai ya faru. Kuma gashi na annabi ya faɗa abubuwa da yawa ya ce za su faru, kuma gashi suna faruwa kamar yadda muka gani. Yana daga cikin abin da ya faɗa, ƙurbi ƙiyamis sa'a, za ka ga sanawatun khadda'at, shekaru ne yaudara. Mutumin da yake maƙaryaci a gasgata shi, mai gaskiya ya faɗa a ce ƙarya yake, maha'inci a amince masa, mai amana kuma ya ta masa barazana, mutumin kirki ya zama wulaƙantacce, ɗan iska alkalbu wulaƙantacce ka gan shi a gaba gaba.
Gashi mun gani yanzu.
Ku kalle yadda ake ta upgrading ɗin mutanen da suke fajirai, fasikai, ta yadda da shari'ar musulunci sana'ar da suke haramtacciyar sana'a ce, kulle su ya kamata a yi. Amma sai ga an ɗauko su an yi upgrading ɗinsu, an mayar da su su ne mutane. Ana iya musu alfarma a jiha wacce ba za a iya muka ba, ana iya ba su fili a ce su gina abu kaza wanda kai ba za a iya maka ba, ana iya musu kaza ba za a iya maka ba. Yau an waye gari kana kallo kiri da muzu, kana gani mawaƙa ma sun fi wasu daga cikin malaman wannan al'umma kima. Mawaƙa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wan najmi idha hawa, ina rantsuwa da tauraro lokacin da tauraron yake faɗowa. To za mu tsaya a nan wannan aya ta wan najmi idha hawa, gobe sai mu tashi a nan. A littafi ya kusan zuwa ƙarshe shi ba wannan ɗin a la'akari daga baki ɗaya dama shafi 41 yake da shi, kuma yanzu muna shafi 29. Insha Allah a hankali yau da gobe ba abin da ta bari. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.